Littafin Shaƙuwa Ce, kashi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Maryama ta sa hannu ta amshi wayar, sannan ta soma dialing layin AT. Ta kira ya fi abin da ya fi ba a ɗagawa. Haba, nan fa Hajiya ta soma sababi babu ji babu gani, wai da gangan ne ya ƙi ɗaga mata wayarta. Wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai daga ni naku Ɗan Bello. Na gode sosai. Ummi da ke can shashin su sabida ta jiyo sababin da Hajiya take yi, ta fito don ganin da waye take yi faɗan nan. Ganin babu yara masu ɗiban ruwa sai Maryama, abin ya bata mamaki don ta san ko me Maryama ta mata ba sa faɗa. Kai idan sun yi faɗa ma Maryama ta mata yaji, da kanta take zuwa ta yi bikonta ta dawo gidanta, don kuwa ba kaɗan take ƙaunar Maryama ba. Kai har ta Ilu mai gadi sai da ya baro bencinsa ya nufo wajen shi ma. Haba, nan fa kuma ta kaure su da faɗa gaba ɗayansu. Maryam kan me za ta yi banda dariya, kai har tana Allah Allah uncle ya zo ta labarta masa abin da ke faruwa. Wannan kenan. Sajida tana shigowa ta tarar da mom zaune a falo tana kallon tashar wasan kwaikwayo. Faɗawa jikinta ta yi a guje tana faɗin "Oh", haɗi da zama bisa cinyarta. Mom ta rungume ta tana faɗin, "Iye, lalle jikar tawa ta girma." A wannan gaskiya ne, saura kawai ki fito mana da saurayin taki mu sha biki. Sajida ta turo baki kafin ta ce, "Haba mom, har ni ɗin nan zan yi aure yanzu? Yanzu fa na soma karatu, sai na gama karatu na soma aiki kamar Anti Shema'u kafin na yi aure." Mom dai murmusawa kurum ta yi kafin ta ce, "Ba ni fatan ki daɗe babu aure kamar Shema'u, duk manemanta ta kore su. To yanzu dai alama wannan likitan abokin mahaifin naku kar ta kore shi, dan bana so ta kore shi." Sajida ta miƙe tana faɗin, "Wai ina suke nema? Na san yau momi da Anti Shema'u za a ƙule a ɗaki ana ta labarai. Au, ba tare kuke ba ne da su mom ɗin?" Ta tambaye ta. Sajida ta girgiza kai kafin ta ce, "A'a, ni yanzu saukata kenan daga adaidaita. Daddy bai je ba, momi ma haka, kuma Malam Iro ba shi da lafiya kwana biyu dama baya zuwa. Ce miki ta yi za ta je ta ɗauko mu ne ita momin ɗin?" Mom ta jinjina kai kafin ta dubi agogon bango da ke maƙale a falo ta ce, "Oh, ni kulu, wato dai Shema'u da Aisha idan suka haɗu sai yadda mai ya ƙare kenan. Wai fa gidan su ƙawarsu za su je a Hotoro, amma kin ji shiru har yanzu. Kuma ita Aisha da ta yi waya ma daddyn ku ta faɗa masa za su fita, tabbas ya ce su biya su ɗauko ki a makaranta. Sun je sun shantale abinsu, shiru babu labarinsu." Sajida ta murmusa kafin ta ce, "Mom, ai gashi na dawo. Dama Anti Shema'u da momi suka fita kan ai sai an gansu. Na san gaba ɗaya mall ɗin garin nan sai sun zagaye sa tas gaba ɗaya. Bara na je na cire uniform." Ta ƙarashe tana ɗan tsalle-tsalle da jakanta da kuma hijabinta tana hawa upstairs. Mom ma na nan zaune tana tunanin haka kurum take jin gabanta na faɗuwa kamar wani abu na shirin faruwa da ita, musamman idan ta tuna Aisha ba wani ƙoshin lafiya take da shi ba, ƙaramin juna biyu gare ta. Tana cikin tunanin haka wayar da ta fara ringing. Saman center table ta duba sabida a nan ta ajiye wayar tata. Ganin baƙuwar lamba ce ya kuma saukar mata da wani irin matsanancin faɗuwar gaba. Hannu na ɓari ta ɗauki wayar tana amsawa. Wani ƙara mom ta sake babu salati balle ambaton Allah. Ta shiga rusa kururuwa tana faɗin, "Wayyo ni kulu, na shiga uku, ‘'ya'yana, wayyo ‘'ya'yana, wayyo Allah, wayyo Allah na." Ai a tamanin Sajida da ke ɗakinta tana zura riga ta nufo downstairs. Su Jamal da Ni'ima har da Baba Delu Su ma suka numfaro falon a guje. Wannan kenan. Hajiya tana ganin su ta ƙarasa ta rungume su gaba ɗaya tana kuka. Tambayar ta suke me ke faruwa, amma ko kaɗan bata sami zarafin an samu su tambayar su ba. Ta dubi Baban Delu kafin ta ce ta tsaro musu taxi su tafi. Mom ko la'akari da ƙarancin shekarun su Jamal bata yi ba, bata yi wani wata wata ba suka kwashe suka tafi asibiti. Su ma yaran haka suka shiga kuka ganin kakar tasu na kuka. Wannan kenan. Yana rungume da ita cikin jini cikin jikinsa, kansa a kwance bisa ƙirjinta, ta haka yake kuka kamar ƙaramin yaro. Su Hajiya Ummi da kuma Maryama suna gefe suna nasu kukan. Su ma Dr. Hashim sai ƙoƙarin janye Eti yake yi, amma fir ya ƙi sakin Aisha. Dole haka ya ƙyale sa, still yana rungume da ita yake kuka tamkar ƙaramin yaro. Ai su Mom suna shigowa wani sabon kuka ya kaure. Maryama ta ƙarasa da sauri ta rungumi Sajida da ta koma tamkar gunki ganin mahaifiyarta kwance saman gado bata numfashi, idanuwanta a ruɗe rub, ga kuma mahaifinta rungume da ita yana kuka wanda ba ta taɓa ganin irinsa a gare sa ba. Tuni Jamal da Ni'ima sun ƙarasa wajen suna kuka. Cikin sauri Ummi da ta ɗauke su ta fice da su. Da ƙyar Hajiya ta janye Eti daga jikin matarsa. Su da Hashim sai kai kawo suke yi, sai ka rantse da Allah abokin arziki ne. Eti rungume mahaifiyarsa yayi yana kuka sosai yana faɗin, "Hajiya, Aisha ta tafi, ta tafi ta bar ni." Hajiya ta matsi ƙwalla tana riƙe da shi take faɗin, "Kayi haƙuri, kayi haƙuri Attahiru, kayi ta karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mom ta ƙarasa kan cinyarta sanda za a fita da ita tana kuka tamkar ranta zai fita. San babu wanda ya bi ta kan Shema'u da ke kwance a ɗayan ɗakin. Wannan kenan. Tana kwance tana tunanin ta ji an taɓa ƙofa. A tunaninta ta yi saurin sakin jiki irin ta mai jinya ta rufe idanuwanta. Dariya ya kwashe da shi kafin ya ce, "Buɗe idanuwanki, ba abin da kike tunani ba ne, ni ne na shigo." Ya ƙarashe yana mai zama gefenta. Buɗe idanun da ta yi kafin ta dubi Dr. Hashim ta ce, "Ina Eti?" "Yana can yana kuka akan gawar matar tasa ko ke da kika sani kuma yana can yana rungume da ita, da ƙyar aka ɓamɓare sa kamar wani ƙaramin yaro." Hisham ya faɗi sanda yake warware drip ɗin ƙaryan da aka ɗaurawa Shema'u. Shema'u ta yi ƙwafa kafin ta ce, "Aisha duk da ta mutu wato sun fi son ta. Eti da yaranta suna tare da ita. Mom da bani da kowa sai ita, ita ma tana can tare da ita." Ta yi wani murmushi mai cike da ma'anoni kafin ta ce, "Yanzu ne zan kafa soyayya ta cikin zuciyarsu one by one, sai kun so ni da dukkan zukatanku." Hisham ya murmusa kafin ya ce, "Kar ki damu, kina da ni." A hankali ya sauko da fuskarsa daga kan setin nata yana mai mata wani irin shu'umin kallo. Hannu ya sa ya janye musu labulen window kafin ya soma kissing ɗinta. Ganin yadda Hisham ke feeding ɗinta, ga dukkan alamu ma ya mance a yadda suke. Ture sa ta yi daga jikinta tana wani irin yamutsa fuska kafin ta ce, "Not here angry doctor." Maganan tana wani murmushi haɗi da kaɗa masa ɗan yatsanta na manuniya a fuskarsa. Murmushi Hisham ya yi yana mata wani irin mayaudarin kallo. Su dukansu biyun kowa da kalan abin da yake saƙawa a cikin ransa.
Hisham ne ya katse shirun da faɗin, "A gaskiya my whole life ban taɓa ganin mara imani irin ki ba. Ki kashe ‘yar uwanki, babu ko ɗanɗanin soyayya a cikin zuciyarki." Da sauri ta katse sa da faɗin, "No doctor, you are quite mistake. Abin da ke tsakanina da Aisha ba soyayya ba ce, shaƙuwa ce kurum. Different shekaru da ke tsakaninmu babu yawa, shekara ɗaya ne da 'yan wasu watanni. So kaga mun taso a tare like twins. Tunda muka taso komai tare ake mana, ko ina tare muke zuwa. Ga waɗanda ba su sani ba ma za su ce mu ɗin 'yan biyu ne. Har ta class ɗinmu a makaranta ɗaya ne. Abu guda da Aisha ta fi ni da shi shine ci gaba. She was always ahead of me. Bayan kuma ni ce gaba da ita, I should be the one ahead of her. Aisha was always stalling me. Tun daga wannan lokacin na tsane ta, na tsani ‘yar uwata. Ka ji abin da ya sa na ce maka ba soyayya ba ce tsakaninmu, shaƙuwa ce kawai." Ta ɗan ja fasali kafin ta ci gaba da, "Sannan Tahir," ta murmusa kafin ta ci gaba da, "Tahir ni na soma sanin shi, ni na soma haɗuwa da shi a wani rana sun zo gidanmu da mahaifinsa. Na yi serving nasu da drinks. Ko da na zo na sanar da Aisha na ga man of my dream, sosai ta taya ni murna. Washe gari da abban AT ya kuma dawowa, Aisha ta yi serving nasu. Ita bata haɗu da AT ba, so bata san shi ba. A wancan lokacin mahaifin AT ya yaba da hankalin yaran Abba na, musamman Aisha da shike ta ƙware wajen makirci da saye zukatun mutane. Kai tsaye ya nema wa ɗansa Ahmad Tahir auren ɗaya daga cikin mu. Abbanmu ya yi farin ciki da hakan, saboda lokacin AT bai jima da dawowa daga Ingila ba, ya kammala karatunsa na likitoci. Abba da ya zo kai tsaye Aisha ya ma magana bayan ni ce gaba da ita. A cewarsa ita ce ba ta tara samari kamar ni. Abba da ya zo kai tsaye ma Aisha ya yi maganar bayan ni ce gaba da ita. A cewarsa ita ce ba ta tara samari kamar ni, sannan ta fi nutsuwa da hankali. Bai san abin da za a zo ana jin kunya ba, tunda ya san halina na rashin jin magana. Ni kuwa a lokacin ina ji da ƙuruciyata da tashen kyau, tunda na fi Aisha kyau, babu haɗi. Aisha ta amincewa buƙatan Abba. Aisha ta amincewa buƙatan Abba, ita ala dole giya mai biyayya. Ka faɗa min Hisham, ta yaya ba zan yi burin ɗaukan fansa ba? A ka faɗa min Hisham. Hisham dai kallonta kawai yake yi cike da mamaki. Shema'u ta ci gaba da faɗin, "Tun wancan lokacin na ƙudiri niyyan ɗaukan fansa akan ‘yar uwata ta musamman," kafin ta ci gaba da faɗin, "Ina son AT, soyayya da ban taɓa yi wa wani ɗan adam irinsa ba. Akan AT ni na kashe mahaifinmu don ya min sauƙin mallakan abin da nake so. Tun daga wancan lokacin zuciyata ta ƙeƙashe ta bushe, sannan ban yi aure ba a duk lokacin. Sannan na ƙudiri niyyar raba shi da Aisha da 'ya'yan da ta haifa masa. Ban sami chance akan hakan ba har yanzu. Sannan na yi alƙawarin sai na mallake shi ni kaɗai ba tare da kowa ya sani ba. Even his children, wallahi sai na raba su da shi. Ni kaɗai ya kamata ya mallaka AT, daga ni sai 'ya'yan da zan haifa masa nan gaba ba da jimawa ba. Sannan na yi rantsuwa whoever cross my way, I will kill him." Ta ƙarashe tana wani irin hura hanci tana muzurai da razana idanuwanta. Tsoro abin ya bawa Hisham, nan ya ga ashe shi ƙaramin ƙwaro ne, duk wani iskancinsa a bayan Shema'u yake.
Ta kashe mahaifinta da 'yar uwanta na jini duk saboda namiji. Ni na soma tsoron ta, anya Shema'u ba ta da mental case? Bai gama tunanin ba ya ji tana kaɗa masa yatsunta a fuskarsa. A firgice ya ɗago yana dubanta, amma da shike shi ma wani shaƙiyi ne, nan ya gwada mata bai ji tsoron abin da ta faɗa ba, sai ma dariyan da ya fashe da shi ya ɗaga mata babban yatsa alamun jinjinawa kafin ya ce, "Gaskiya ne, na yarda kina son Tahir. Anya kuwa za ki bari na ɗauki fansa akan abin da na jima ina nema kuwa?" Miƙewa ta yi sosai tana dubansa kafin ta ce, "Don't even start, don't mess with my man. Wallahi idan wani abu ya same sa, to wallahi zan halaka ka." Hannunsa ya sa ya jawo ta jikinsa yana wata irin murmushi yake faɗin, "Don't be touched and I don't. Ni da kai we are together. Tare muka soma wannan aikin kuma tare za mu ƙarashe sa, and you must help me take back what rightfully mine, my friend 80." Kallonsa Shema'u ta yi tana ƙoƙarin ƙwacen kanta daga riƙon da ya yi mata, amma ta kasa. Cike da masifa take faɗin, "Me ya yi maka haka na tsanani?" Hisham ya murmusa kafin ya soma faɗin, "That I don't is always hate on me. Tare muka yi karatu, but ya fi ni samun nasarori da ci gaba a rayuwa. Ni da shi mun zama kamar 'yan uwa saboda babu wanda bai san shi a gidanmu ba, haka ni ma babu wanda bai san ni a gidansu ba. Ni da Tahir burinmu shine mu gina asibiti kanmu, mu mallaki asibitin kawunanmu. Mahaifina yana da wani babban fili wanda Tahir ya san cewa bani da burin da ya wuce na gina nawa asibiti a wannan filin. Shi da kansa yana faɗin tabbas wajen zai yi kyau da asibiti." Ya ɗan ja fasali sanda idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir kafin ya ci gaba da faɗin, "Mahaifina ya rasu ban mallaki wannan filin ba. Tun da ya rasu filin ya zama na magada. A lokacin bani da kuɗin sayan wannan filin, su kuma 'yan uwana sun dage sai dai a sayar da filin. Ganin rikici na neman ɓarkewa a familin ya sa Tahir ya saya filin sabida hankalin kowa ya kwanta. I thought da ya saya zai bar min filin ko da aro ne, daga baya na biya sa, tunda ya san burina na mallaki filin ne domin na gina asibiti na kafin na dawo daga Germany yin wani course, domin a zahiri ya fi ni karatu. Kwatsam na tarar Tahir sai ginin asibiti yake yi a very same filin. I was quite devastated. Then I was like, how could my very one best friend betraying me kamar haka? She knew na san yadda nake burin gina asibiti a wannan filin. Me yasa zai min haka? Babban abin da ya fi baƙanta min rai shine na rasa aiki. Ƙarshe dole na yi join nasa a nasa asibitin kuma aiki tare. Ever since then my plan is to run him and will be my only in doing that. Da ke zan yi amfani wajen cimma burina, and you are no option that ki bi umarnina if you." Ya wani murmushi kafin ya ce, "I will run you too, and I don't back down until I see him on the ground. I will take care Sanjalkle. I will take back this very hospital sabida nawa ne, dream ɗina ne." Ya ƙarashe yana mai matse mata fuska yana hura hanci. Sauke ajiyar zuciya ta yi cike da tsoro kafin ta ware hannaye tana muzurai take faɗin, Okay, fine, na ji, but you promise me ba za ka taɓa lafiyansa ba ko? Ni ba abin da zan yi masa, shi ɗin kawai nake so.
Zan taimaka miki ki mallake sa. Zan taimaka maka ka mallaki Samal, ni kuma za ka taimaka min na mallake sa shi kaɗai. Murmushi Hisham ya sakar mata haɗi da wani shu'umin kallo. Daidai nan suka jiyo ana taɓa ƙofa. Cikin sauri ya miƙe yana taɓa drip. Ita kuwa Shema'u limshe idanuwan da ta yi tamkar mara lafiyan gaskiya. Wata nurse ce ta shigo da wani drip a hannunta. Ganin Dr. Hashim ya sa ta ɗan sadda kai kafin ta gaishe shi. Ya wani shamur kafin ya ce, "Don't you know no back?" Haƙuri ta shiga basa tana faɗin bata san yana ciki ba ne. Karɓan drip ɗin hannunta ya yi lokaci guda. Shema'u take nishi wa majinyaciyan gaskiya tana faɗin, "Mom, mom, mom na, ku kira min mom na." Hisham ya dubi nurse ɗin ya ce, "Oh please, kira mata mahaifiyarta, tun tashin da take birkice take ta kiran sunanta." Nurse ɗin ta ɗan rusuna kafin ta ce, "Sir, ai sun riga sun tafi gaba ɗayansu har da Dr. Eti." Gyaɗa kai Hisham ya yi kafin ya ce, "Shikenan, you can go." To ai kenan duka duka ɗan Bello, ni ma fa a nan zan dakata. Na gode sosai, mu haɗu a na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Sannan kuma ga wanda yake buƙatar shiga group ɗina na WhatsApp, ƙofa fa a buɗe yake, ga namba na kamar haka: 070 36 08 01 30. Sai na ji ku daga ni naku ɗan Bello, wannan mara jin maganan nan. To na gode sosai sosai.